Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsakaninmu, kashi na 43.
Da marmarin tuwon shinkafa ta tashi, tana da komai na kayan miya, alayyahu kawai ta bayar aka siyo mata. Ta yi tuwonta da miyar ganye da ta sha naman rago, ta saka tuwon a woma, don ta yi ne har dare, idan ma ya rage da safe ta ƙara ci. Ta zuba mai gadi nashi, ta ɗauko hijabinta ta saka, tukuna ta da ta ɗauka ta je ta kai masa. Kamar ko da yaushe yana ta mata godiya. Da yake ko a mafarki ba ta yi tunanin Jabir zai ajiye motarsa a waje, ya shigo gidan, ya samu waje ya zauna yana jiran wannan damar da za ta fito ba. Haka ta koma cikin gidan, kuma aka ce hankali shi ke gani ba ido ba. Ko kaɗan bata kula yana tsaye a falon ba, ta mai da ƙofa ta rufe ta saka mukulli. Da ta juya ma hijabinta ta cire tana linkewa, ta ji tsika jikinta ta amsa, saboda ƙamshin Jabir ɗin da ya cika mata ƙofofin hanci. Da ta ɗaga kai, sai ta sauke idanuwanta a cikin nashi. Lokaci ɗaya jikinta ya fara ɓari, zuciyarta ta fara wani irin bugawa har maƙoshinta yana bushewa. Ƙarya take yi da ta ce ta shirya wa duk wani rikicin Jabir. Abin da ma duk kuwa ya tunzura ta yi bata ƙarfin gwiwa blocking ɗinsa a WhatsApp. Jarunta ya je kwanaki har 5 yana buga mata ƙofa tana ƙin buɗewa. Tabbas ya yaudare ta. Yaudara mai girma. Saboda yanzu da take tsaye a gaban Jabir, da tazarar taku wajen 5 a tsakaninsu, da kuma ga abin da yake cikin idanuwan shi, sai ta ji tana so ta zama gari, ta barbaje a wajen, ta bi tiles. Idan da hali ma ta silale zuwa ɗakin da zai zama na akwai ƙofa a tsakaninsu, ko don ta guje wa hukuncin da zai iya ɗauka a kanta. Zo nan, ya furta a hankali, ta girgiza masa kai, idanuwanta na cika da hawaye. Kar ki fara, kar ki sake ki min kuka Sa'adatu. Jabir ya faɗi murya cike da kashedi. Wai ya gama rubutu, rubutu mai tsayi, duk da yadda baya son dogon rubutu a WhatsApp. Duk idan ka duba za ka samu amsoshin shi a gajere suke, kalmomin da ba su haura 10 a lokaci ɗaya ba. Amma ranar saboda yadda ta yi masa tambayar, ya sa shi jin bai kyauta ba. Ya tsaya ya mata bayanin ‘yar uwar Aisha ce, yarinyar ƙanwar mahaifinta ta haihu, kuma a can Turkey ɗin suke zaune da mijinta. Tun watan haihuwarta take tsare-tsaren zuwa. Ta kuma yi tafiya irin wannan kashi nawa tana roƙon shi su je tare, amma yana ƙin binta. To wannan karan shi ma akwai abin da yake so ya duba a ƙasar wanda ya shafi kasuwancinsa. Sai kawai ya bari ta tsara masa tafiyar, kuma ya so ma ya tura mata saƙo ya faɗa mata. Bai san me ya ɗauke mishi hankali ba. Ko da yake ma bai zauna ba sam, abubuwa sai suka yi masa yawa. Don lokacin da suka ɗiba ɗin, sai ya nemi ya musu kaɗan. Amma ai tana ran shi, ko don yadda ya kewar komai nata, ciki kuwa har da girke-girkenta wanda bai taɓa sanin akwai su ba sai da ta shigo rayuwarsa. Sai da ya gama tura mata ya ga yayi tik ɗaya, DP ɗinta ma yayi fari. Da ya duba sai ya ga blocking ɗinsa ta yi. Ya fi minti 30 zaune a inda yake, wayar na riƙe a hannun shi, mamaki ya ƙi sakin shi. Shi fa, aka yi blocking, kuma ma Sa'adatu. Wannan ‘yar tatsitsiyar yarinya har tana da ƙarfin halin da za ta yi blocking ɗin shi. Da mamakin nashi ya kau kuma, sai ɓacin rai ya maye gurbinsa. Ɓacin ran da Aisha ta nemi jin dalilinsa ya zame musu faɗa, saboda yana neman inda zai huce kaɗan a cikin haushin Sa'adatu. Da ya buɗe WhatsApp, sai ya ƙara koma ya duba yana jinjina kai. Shi yasa suna dawowa, wanka kawai ya sake kaya, ya ɗauki makullin mota ya fito ya gida. So yake riƙe ta ya matse, sai ta faɗa masa inda ta samu ƙarfin halin yin blocking ɗinsa. Amma sai ta ƙara masa wani mamakin da ɓacin ran da ya dinga buga ƙofa ta ƙi buɗewa. Ina jin ka. Wannan kalma ta yi masa zafi. Baya jin daga tasowarsa da kuma yawan ƙannan da yake da su, ba wanda suka haɗa mahaifi ba kawai, har da wanda ake riƙe su a gidan. Akwai wata rana da ya taɓa dukan wani. Duk da haka yana faruwa a tsakanin ƙannan nashi da sauran 'yan gidan da suke sama da su. Ba kuma laifi ba ne ba sa yi masa. Kawai baya jin yana buƙatar sai ya haɗa da duka tukuna za su san sun masa laifi. Amma a rana, a karo na farko da ya je yana so ya zane wani, ya zane Sa'adatu. Ko yau da ya baro gida tun ƙarfe 11, ya kuma ajiye motarsa a waje ya shigo gidan. A wajen mai gadi ya karɓi kujerar roba, ya koma gefen gidan ya zauna yana tafasa. Sai ma da rana ta same shi a inda yake ɗin, ya ɗauke kujerar ya sake waje. Rigimar da yake ji ma ta hana zafin da yake dukan shi wani tasirin kirki.
Ji yayi kamar yayi awa 10 a zaune kafin ya ga fitowar Sa'adatu. Tana wucewa ya miƙe ya wuf ya shige cikin gidan. Yana tsaye ma jiran shigowar ta yake. Da ta shigo, sai ya ga kamar fuskarta ta ƙara haske, kuma a maimakon tarin ɓacin ran da yake tare da shi, sai kewarta ta taso masa, ta yi masa wani irin duka da yake neman kore ɓacin ran, musamman yadda idanuwanta suka haska da ƙyallen hawaye. Ko da ya ce ta je ma, baya jin idan ta tako ɗin ba zai rungume ta ba. Shi yasa ma ya ce kar ta yi masa kuka, dan hawayenta na zubowa za ta ƙarasa tsinka masa zaren da yake riƙe da ɓacin ranta. Hawayen nata ne kuwa suka zubo, ya ƙarasa ya danƙo hannunta, sai ta tafi gaba ɗaya ta yi ƙasa tana riƙe ƙafafuwan shi.
Dan Allah, kaji dan Allah.
Take faɗi a rarraba tana jan numfashi, dan duka alamun shi sun nuna dukan tsiya yake shirin naɗa mata. Ya ta koyar da jikinta yanzu ya manta da duka ina za ta iya. Ko da can ma ba so take ana taɓa lafiyar jikinta ba, balle kuma yanzu.
Ai kai ne ka fara tafiya baka faɗa min ba.
Ta ci gaba hawaye wani na bin wani, sai ya saki hannun nata yana kallon ikon Allah. Yadda take hawaye kamar wadda ya daka.
Kuma sai ka zo, ni ma shi ne na rama.
Ya jinjina kai. Saboda na zama sa'an ki, right? Ni Sa'adatu. Kai ta girgiza masa da sauri.
A'a wallahi, ni ce dai, ni ba kai ba ni.
Ta ƙarasa tana kama kafafun nashi ta miƙe. Hawaye ba su daina zubo mata ba. Ita waye ma ya ce ta ki buɗe masa ƙofar.
Ba zan ƙara ba.
Kallanta yake, gaba ɗaya ta rikice, ga tsoro ga ƙarfin hali, ya faɗi a zuciyarsa. Ya sa hannun shi duka biyun ya tallafi fuskarta da ta jiƙe da hawaye, yana saka idanuwan shi cikin nata. Ba a taɓa blocking ɗina ba, ya furta a hankali.
Zan buɗe ka.
Ta faɗi murya na rawa. Ba a taɓa ba Sa'adatu, ba a taɓa rufe min ƙofa ba. Dan ko faɗa suka yi da Aisha, sai dai idan shi ne ya fushi ya bar mata ɗakin. Amma ita ɗin idan ta gwada binta yake yi, su ci gaba daga inda suka tsaya. Balle a ce ta rufe masa ƙofa. Ai ba ma zai iya hasaso tashin hankalin da zai faru ba.
Ba zan ƙara ba.
Ta yi magana cike da tabbatarwa, da kuma wani rauni da ya saka shi rankwafawa yana sumbata idanunta. Ya koma ya sumbaci ɗayan, yana jin sanyin hawayenta a kan leɓensa. Da ya ɗago sai ya amfani da hannuwan shi wajen goge mata fuska, cikin wani yanayi da yake nema ya saka tsayuwar gagararta. Da haushin shi da take ji sai ya bi iska.
Ka yi haƙuri.
Bai ce komai ba, fuskar yake goge mata. Ya kai yatsansa yana ɗauke mata ƙwallo da take neman zubo mata haɗi da ɗan girgiza mata kai. Baya son kuka sam, musamman nata da yake sa shi jin abubuwa mabambanta.
Ka haƙura?
Ya ɗaga mata kai. Idan ban haƙura ba ya zan yi da ke? Sai dai ya mata faɗa saboda yarintarta, ba dai ya faɗa da ita ba. Yadda take ta tsiya yadda hawayen nan, wani na bin wani, tun ma kafin ya mata faɗa, ina za ta iya faɗa da shi? Ai ba ta da ƙarfin gwiwar mayar masa da magana yana gab da ita haka. Ki je ki buɗe ni a WhatsApp kuma. Yanayin yadda ya magana ya sa dariya ƙwace wa Sa'adatu. Da ya harare ta sai ta ƙwace fuskarta daga hannun shi tana ɓoye ta a cikin ƙirjinsa. Ya kuwa zagaye hannayen shi ya rungume ta. Wani abu na dukan zuciyarsa. Kwance take akan kafet, ta yi matashi da filan kujera, da ledojin takeaway ɗin da ta sa direba ya tsaya da ita ta kwaso ko buɗewa ba ta yi ba saboda gajiya. Lokacin da JAMB ta fito, ta san ta yi ƙoƙari, tun da tambayoyin ba su wani ba ta wahala ba, amma sai da ta yi mamakin ganin tana da maki 224. Yadda kuma Jabir ya dinga juya takardar, shi kanshi ta san mamaki yayi, ko kuma bai zaton tana da ƙoƙari haka ba ne. Ya dai ce mata zan yi magana, saboda da an fara sayar da fom ɗin BUK sai a siya miki. Ya kuma cika mata wannan alƙawarin. Ko da ta ce masa za ta je makarantarsa don ta karɓo ainihin sakamakonta na jarabawa gama sakandare wato WAEC, haka ya ɗauki kuɗi masu yawa ya bata. To abin da ake biya ɗin ma ba wani mai yawa ba ne. Ta dai haɗu da wani malamin sa na darasin lissafi, Malam Manu. Haka ya dinga fara'a, sosai kuma ya nuna mata jin daɗinsa da ta sanar da shi sakamakon da ta samu a JAMB, da makarantar da take so ta ci gaba har ma da ɓangaren da ta zaɓa. Na yi farin ciki sosai Sa'adatu, saboda kin zaɓi fannin da zaki taimaki al'umma, musamman mata 'yan uwanki. Kina cikin ɗaliban da na riƙa fatan su samu damar zurfafa karatunsu saboda irin ƙoƙarin da kike da shi. Da za ta tafi kuwa, ta ba shi 3,000 ta ce ya sa kati.
Da kyar ya karɓa, yana ta mata godiya da fatan alkhairi. Haka ta zo ta adana. Sai indijin kuwa da ake buƙata, babu wata wahala da ta sha, saboda magana ce ta in kana da kuɗinka babu wanda zai ɓata maka lokaci. Sai gashi ta haɗa duk wata takarda da za a iya nema. Ko bayan da aka sayi fom ɗin, Jabir kuma ya sanar da ita za ta yi jarabawa share fage wato UTME. Sai ta roƙe shi da ya tambayi Sa'ad ko suna da ajin horarwa. Aka kuma yi sa'a suna da shi ɗin. Ya biya mata. Sai dai karatun ya sha bamban da wanda suka yi lokacin JAMB. Wannan ya fi tsauri. Sosai ta dage. Yadda ta ci JAMB ɗinta, haka take fatan kar ta samu matsala a wannan ɗin ma. Sai dai jikinta ya yi sanyi matuƙa ranar da za ta yi jarabawa. Ganin yawan mutane, ko a wajen JAMB ɗin da ta yi bata ga mutane masu yawa irin haka ba. To wannan wa ma za su ba gurbin karatun, wa za su hana? Ta tabbata waɗanda suka ninka ta ƙoƙari a wajen ba za su ƙirgu ba. Ba ta wani diriri ce ba, kasancewar akwai Haidar da aka haɗa ta da shi. Ma'aikaci ne a cikin makaranta. Dan da suka shiga da direba kuma ta kira shi tana faɗa masa daidai inda suke. Shi ya zo ya tafi da su, bayan ya karɓi silif ɗinta ya ga inda za ta yi jarabawa. A shekaru dai tana masa kallon zai iya girma Jabir, amma sai sun kuya da kai yake yana kiranta da Hajiya. Duk ya sa ta dinga jin ta wani iri. Nan ya faɗa mata duk abin da yake tunanin ya kamata ta sani, kafin suka yi sallama. Ta rasa inda za ta zauna kafin a shiga jarabawa. Gashi babu wanda ta gani shi kaɗai a tsaye, kamar kowa akwai wanda ya sani a wajen. Ita kaɗai ce ba ta magana da kowa, hakan kuma ba ƙaramin takura ta yi ba. Sanninki, matashin da ya ƙaraso kusa da ita ya faɗi bayan ya yi mata sallama da ta amsa tana ɗora da yawa, sannan ka kai ma. Links ɗin hannun rigar shadda da ke jikinsa ya gyara, tukunna ya tsaya daga gefenta. Duk da ba wata magana suka yi ba ta ji daɗi. Haka aka zo aka gama tantancewa da za a yi, suka shiga inda za su yi jarabawa. Ba wai ta yi mata wahala ba ne, ba ma za ta ce ga abin da ya gajiyar da ita ba. Da ta fito kuwa, maƙoshinta ya bushe, ga wata rana da zafinta ta manta yaushe rabanta da shi da ta dake ta tana ƙara mata jin ƙishin ruwa. Cikin sa'a tana juya ta ga matashin nan da ya mata magana ɗazun. Da Allah ina zan samu ruwa a nan? Ta tambaye shi. Da ɗan mamaki akan fuskar shi ya kalle ta. Sai dai ki zo mu je, kamar na ga akwai kantin akan kwana can. Numfashi ta ɗan sauke. Yauwa na gode kuwa. Haka suka ƙarasa har inda ya ce ɗin. Amma akwai mutane. Shi ya tarmutsa ya siyo musu ruwan har da coke. Ya ba ta duka robobin biyu. Nawa kuɗin ya kama? Kai ya girgiza mata. Haba dai, ki bar shi. Idan ma ta tsaya gardama bai yi mata kama da matashin da zai karɓi kuɗin ruwa da coke a wajenta ba. Gashi dai da ƙarancin shekarunsa akwai nutsuwa sosai a tare da shi. Nasir Kabir Getso ya faɗi. Sa'adatu Habibu ya janjana mata kai kafin ya mata sallama ya wuce bayan ta sake masa godiya. Haka ta buɗe ruwan ta sha, ya kuwa ƙulle mata ciki. Ko karin safe ba ta yi ba, ta kasa saboda tsoron yadda jarabawa za ta kasance mata. Haka ta taka don direban ya ce zai jira ta ne. To ta so mata ce direban ya ajiye ta a gidansu, sai kuma ta fasa. Gwara ta ware rana ɗaya ta yi wa su Nabila magana, do sai su haɗa a can ɗin. A zauna a sha hira yaushe gamo. Sai da suka tsaya ta yi sayayya daga ta nan ajiye ta kasa buɗewa saboda yadda take jin ta a gajiye. Kusan minti 15 ta ƙara a kwancen kafin ta tashi ta shiga bedroom. Ta rage kayan jikinta ta shiga bayi. Wanka ta yi da ruwa mai zafi, ta yi wa alaula azahar ta fito. Sai ta ji daɗin jikinta. Har da ta idar da sallah ta kunna TV tana kallo tana ‘yan ciye-ciyenta. Wayarta da ke gefe ta yi ƙara alamar shigowar saƙo, ta ɗauka ta duba. Ya exam ɗin? Ta ajiye cokalinta. Tana riƙe da wayar a hannu biyu, ta rubuta masa amsa da alhamdulillah. Akwai rana sosai dai yau. Sai yanzu ma na samu nake cin abinci. Ya kusa minti 5 dan ba ta yi tsammanin ma zai sake cewa komai ba. Me kika dafa? Ya tambaya. Babu abin da na dafa, siya ne. Bai amsa ba, ita ma bata sake ce masa komai ba. Kuma bata saka ma ranta ganin shi a ranar ba. Shi yasa ta ci gaba da sha'aninta har lokacin kwanciya. Dan ma sun tsaya chatin da Nabila, saboda mijinta baya gari. Nabilan ta ce ana ɗaurin auren abokin wasan shi, to kuma shine babban abokin ango, suna Daura, inda can ne za a ɗaura auren. Sannan su tsaya su taho da amarya. Har wajen 12 saura sannan ta kwanta.
Shi yasa washe gari bata tashi ba sai wajen 9. Ta kuma ci karo da text ɗin Jabir yana ce mata ta soya masa doya da kwai. Ba ta ma da doyar. Da haka da ta shiga bayi ta ɗaure fuskarta, ta sake wanke baki, sai ta ɗauki kuɗi ta saka hijabinta. Ta je ta ba mai gadi. Ya taɓa siyo mata doya kuma ta ji daɗin doya sosai. Dan ya iya zaɓe, sannan ta koma cikin gida ta ɗanyi abin da za ta yi. Bai kuwa daɗe sosai ba ya dawo. Ba ta ɓata lokaci ba ta ɗora doya don ta dafa. Tana da sauran farfesun kayan ciki a firij. Ta fito da shi ta aje. Kafin ta gama doyar ya sake. Ta ɗauko wayarta ta kunna wani audiobook da ta yi downloading daga YouTube a channel ɗin Abokiyar Hira. Don idan ba nan ba, to sai kuma channel ɗin Tsakar Gida. Su biyun ta fi son karatunsa akan na kowa. Komin yawan littafin ba ta jin asarar downloading ɗinsa. Ko da bai yi daɗi can ba. Yanayin karatun Abokiyar Hira sai ya ɗan sa littafin ya yi armashi. Balle kuma wannan ɗin yana yi mata daɗi. Ta gama soya doyar kenan, ta juye farfesun a tukunya. Jabir ya shigo kicin ɗin. "Yunwa nake ji," ya faɗi a maimakon amsa gaisuwa da ta yi masa. Hannuwan shi ya ƙarasa ya wanke a jikin famfo, ya zo ya ɗauki plate. Da kanshi ya zuba doya da ta yi kyau sosai a ido. Sai ƙamshi take saboda koren tattasai da kuma albasa da ta yanka a cikin ƙwan. Haka ta ɗan saka kayan ƙamshi kaɗan. Da ya gutsiri ɗaya ya tauna kuwa, sai da ya sauke numfashi. Tukunna ya ƙarasa yana sumbata gefen kuncin Sa'adatu da take ƙara wutar gas don farfesun ya saurin ɗumamuwa. "Na gode," ya faɗi, yana ɗora da ki haɗa min shayi. Kar ki saka min madara amma. Ya kuma fice daga kicin ɗin. Tana da shi a flask da ta dafa da citta da kuma kanamfari. Ta zuba, ta saka masa sukari da kuma cokali a cikin mug ɗin. Ta je ta kai masa falo. Ta koma kicin ɗin ta ƙarasa, ta ɗibaro mai gadi, ta saka hijabi ta fita ta kai masa. Tukunna ta zo ta zubo ita ma ta zauna. Sai Jabir ya sako ƙasa shi ma. Suka ƙarasa karyawa tare. Ya miƙe yana zuwa ya wanko hannun shi. "Yau aiki ya yi min yawa a kasuwa. Zan koma, amma an jima zan dawo." Addu'a ta yi masa tana tambayarsa ko ta sa abincin rana da shi, ko kuma akwai abin da yake marmarin ci. Ya girgiza mata kai, kamar yadda ya ce mata zai dawo, ya koma ɗin, wajen 4:30. Ya same ta zaune akan doguwar kujera tana kallon wani fim. A gefe kuma wani bol ne cike da kayan marmari da ta yayyanka daidai saka a baki. Ta kuma saka cokali mai yatsu a ciki. Kafin ya zauna sai da ya ɗauko bol ɗin ya dawo da shi tsakiyarsu. "Ban fa yanka da kai ba." Ya murmushi yana zama. "Haba yarinya, ke kin isa ma?" Shi ma hankalinsa ya mayar kan fim ɗin, yana kuma damunta da tambayoyin da take amsa masa a gajarce. "Ba za ki bani labarin yadda zan gane ba ko?" Turo baki tai. "To ka bari a gama, sai in baka labarin abin da ya faru daga farko." Saboda babu abin da yake saurin cakar da ita irin tana kallo ana damunta da tambaya. Saboda ana raba mata hankali ne. Sai Jabir ya ɗauki remote ɗin ya kashe tibin gaba ɗaya. Ta ja numfashi cike da mamaki. Da ta kalle shi sai ya ɗaga mata gira. "Yanzu sai ki bani labarin ai." Hannu ta miƙa da nufin karɓe remote ɗin, ya matsa gefe. Da ta sake miƙa hannu sai ya riƙe. Ya ajiye remote ɗin can gefe. Ya miƙe yana miƙar da ita. An fasa kallon nan gaba ɗaya Sa'adatu. Sanin da gaske yake ya sa ta fara masa magiya. "Dan Allah ka tsaya ka ji, zan baka labarin ai." Kai yake girgiza mata. "Ai na fasa ji kuma." Da ya fara janta tana turjewa sai ya ɗaga ta cak. Duk kuwa ihun da take bai sauke ta ba. Dan yanda ya sa ƙarfi ya riƙe ta ma bata yi yunƙurin ƙwacewa ba. Ya shiga ɗaki da su, wayarsu da ke cikin aljihu ta soma ruri. Da ya sauke Sa'adatu da take numfashi kan gadon, sai ya zaro wayar. Aisha ce, don har kiran ya yanke. Da ta sake kiran shi sai ya kashe ƙara gaba ɗaya. Ba wai ya fara mata haka ba. Ranaku mabambanta ko idan yana wani aikin, sai idan ya gama ya kira ta. Amma yau wani abu ne yake ji na rashin jin daɗi na kawo masa mamaya, kamar kuma gargaɗin shi yake. Sai dai sau nawa yake ƙin amsa wayarta idan yana tare da Sa'adatu. Lokacin da ya bi Sa'adatu kan gadon, ya kuma saka ƙarfi ya ture wannan abin da yake ta son isar masa da wani saƙo. Ko a mafarki bai hango zai jima yana da na sanin ƙin ɗaukar waya Aisha ba. Kamar yadda kuma bai hango yau ɗin za ta ƙare masa ba ne da wani babban sauyi da ba rayuwar shi kaɗai zai taɓa ba. Baya sanya wani ƙwaƙwaran motsi da zai raba Sa'adatu da jikinsa.
Ta yi wani lub da ita. Duk daga yanayin yadda take sauke numfashi ya san ba bacci take ba. Ya ɗago hannunta da yake cikin nashi ya sumbata, yana jin wani irin yanayi da ya rasa daga inda yake taso masa. Ga kuma duhun da yake ƙara lulluɓe ɗakin yana tabbatar masa da ana gab da kiran sallar magariba. Yau dai yanayin da yake ji yana saka shi son ƙara riƙe ta ne na wasu mintuna. Ya ƙara jin ɗuminta da ƙamshin turarurrukanta kafin ya zame ta daga jikinsa. Da kyar ya iya mallaka kansa ya zame ta ya miƙe zuwa bayi. Lokacin da ya fito ba ta ɗakin, sai ya saka kayansa, ya ɗauki wayarsa ya saka a aljihu, haka ma makullin motarsa. Ya saba ya wuce ko da bai yi mata sallama ba. Gashi an fara kiran sallar magariba. Da ya fita daga ɗakin sai ya taka zuwa na kusa da shi. Lokacin ta fito daga wanka ɗaure da towel a jikinta. Ita kaɗai ce ga za ta shiga wanka ta fito ɗaure da towel amma jikinta da ruwa. Har kanta zaka ga yana tsiyaye da ruwa. Lokuta da yawa sai ya saka wani towel ɗin a saman kanta ya murza yana tsane mata shi. Haka zai jawo shi ya goge mata sauran fuskarta ma zuwa wuya. Yau da ya taka sai ya tallabi fuskarta, yana jin lemar ruwan da yake jikinta yana ratsa hannun shi. Me yasa ba kya son goge jikinki? Ya tambaya a karo na farko yau. Mantawa nake, ta amsa da dukkanin zuciyarta. Ita tunda ta tashi a gidansu, towel ɗaya ta taɓa gani. Shi ma wani tsohon towel ne da suke goge tsakar ɗaki da shi idan an gama shara. Kowa in zai shiga wanka da zani yake shiga ya fito. To ita da ta gama wanka ta ɗauro zanin za ta fito. Kafin ma ta ɗauko kayan da za ta saka, ta zo ta shafa mai jikinta ya gama bushewa. Yanzu kuma ga towel ɗin na a wadace a kowane bayi. Amma rashin sabo da kuma mantuwa kamar yadda ta ce masa. Goshinta ya sumbata, ya kuma rankwafa ya sumbaci leɓenta a hankali. Sanda ya janye, sanyin da take jin jikinta ya yi, ba shi da alaƙa da sumbata da ya manna mata. Wani irin sanyin jiki ne da zuciyarta take ce mata ta san irin shi. Ba so ɗaya ba, ba kuma so biyu ba. Amma inda ta san irin shi ɗin ne take lalube ta rasa. Lokacin da Jabir ya juya yana taka da nufin barin ɗakin, sai ta bi bayan shi. Haka kawai ta bi bayan shi har ƙofa yau.
Ai ba Sa'adatu kaɗai ba, ni kaina da nake karatun. Tsakanin ƙin ɗaukar wayar Aisha da Jabir yayi da kuma yanayin da Sa'adatu take ji, jikina yana bani ba abu mai kyau ne zai biyo baya ba. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.